Gari ya waye.
Ta barkanmu da safiya, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. Mu ne muku lale da marhaban da shigowa zangon Gari Ya Waye na wannan safiya. Inda yau rana ce ta al'adu, mukan leƙa ɓangaren harshe tubalin ginin al'umma. Haka zalika mukan kasance tare da baƙi, daga bisani kuma mukan leƙa ɓangaren Fatima domin mu ga abin da ta dafa ba tare da ɗanɗana ba saboda yanayin da muke ciki na azumi. Azumi ya riga zama abokin zama, ya riga ya saje da mutane.
Eh, gaskiya dai. Mm.
Bana dai abin gaskiya za mu iya cewa tun daga mako ɗaya na farko za ka ci abin an shigo cikin ɗan sanyi, weather babu matsi, babu abin nan. Amma maganar matsi, fara gaisa da masu kallo mana tukuna.
Mm.
Yau ba zan gabatar da kai ba, ai na daina ma kirari gaba ɗaya, na gama ƙarar da abin nan ɗina.
Eh, kirarinka ya ƙare kuma ba a kawo maka naka incentives ɗin ba ko?
Yau kai ka gane ke.
Haka kake so ya gaya ma duniya.
Eh, eh.
Masu kallo an bashi fatan mun waye gari lafiya.
Me haka ba?
An baka abin da aka baka mana.
A ina?
Malam Muhammadu, wannan tsakaninmu da mu da kai ne.
Wala ba abin da ya bani, kar ka sa a fara tunanin wani abin nan. Magana incentive.
Na'am.
Masu kallo, bari mu kalli abin da ake wasu daga cikin magidanta.
Mm.
Akwai lokacin da yake zama matar gidan da mijin su haɗu akan 'ya'yan. Akwai lokacin da yake zama shi mijin shine oga kwata-kwata ko a kansa yake ƙididdige kayayyakin masarufi da ake bayarwa a gida.
Mm.
Misali, in aka ɗauki sabulu aka ba yara ko aka baka biro ko fensir ko wani abu, to za a ce maka wannan daga nan har a yi hutu ba za a ƙara ma ba.
Mm. Mm. Nan da wata kaza. Mm.
Ko kuma a auno maki shinkafa ko wani abu, sai a ce wannan to daga nan sai lokaci kaza.
Mm.
Yan san magana ce ta tattali da tanadi, but psychologically kana sa musu wata damuwa ne. Ɗaya daga cikin nauyin da aka sani na magidanci shine ya ɗauki pressure ya kusa ƙarewa, ya ƙare ko wani abu.
Mm.
Duk da akwai almubazzaranci da laifin wani lokaci na matan gidan, amma wannan abun yana kawo akwai hatsari a cikin shi sosai.
Amma a yes. Da kai da kai mentioning almubazzaranci, kusan shine dalilin da yasa za ga iyaye suke yin makamancin waɗannan abubuwan a gida.
Mm. Mm.
Amma game da kayan abinci da wasu abubuwa na ta'ammalin gida, a yanzu mazajen yanzu na zamanin nan ba su fiye irin wannan ƙa'idan limitation ma iyalansu ba.
Mm. Mhm.
Na da su suka fiye irin wannan abin.
A ƙila ne yanzu ba su tara yara da yawa ba ne.
A'a, ba batun tara yara ba ne, batu ne na namijin ya san me yake yi.
Mm.
Akalla ita ma macen da ka auro tana ta yi karatu, ita ma ta san me take, ta san da ta zo da wani abu na tattalin gida ba tare da an sha wahala ba. Wasu gidajen ma za ga 50-50 ake tsakanin miji da mata, ya kawo kaza ta kawo kaza, ka ba ta almubazzaranci ba.
Mm.
Game da kuma yara, wani ana koya musu tattali ne.
Mm.
Idan aka baka pen daga wannan zuwa wannan term ɗin kaza, kuɗin makarantar ka na one week ko na one month kar ka kashe.
Mm.
Tattali ake koya ma yara. Wani lokaci kuma ana koya musu zama stingy, makamancin wannan ƙungiyoyin da kuka ɗan shiga a da.
Mm. Mm. Ƙungiyoyin da ka shiga, kai dai ka shiga.
Ƙungiyoyin kuka shiga na ƙanƙamo.
Saboda ba sani ba Fatima, ko ta ɓangaren ke kin san dalilin da ƙila wala Allah ya sa wasu matan ake musu haka, ƙila za ki san ɗabi'u na wasu mata a cikin gida da ƙila shi yasa maza suke iya ɗaukan wannan matakin na ƙididdige musu kaza kaza ya kamata ke amfani da shi, kuma a sa maka ƙa'ida ce dole sai ya kai lokaci kaza kafin a baka wani.
Abu biyu ne.
Na'am.
Mhm.
Akwai wanda in duniya ya tara halin shi ne, mun gaya wa kanmu gaskiya.
Mm.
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 Akwai wanda kuma yes, idan ana yin almubazarancin zai ɗan yi haka ne saboda ya zama cewa an gyara.
Mm.
Amma matsalan mostly wasu zaka ga waɗanda zaka ji ana kuka da su waɗanda akwai ɗin ne, ba wai almubazarancin ake ba, amma sun kama hannu sun ci kurkuɗe abubuwa sun
Kuma suka ƙi. Exactly.
Wannan ɗabi'a su ce kenan a haka.
abun nan. Yauwa, sai ce maka ko duniya suka tara su halin su ne haka.
Mm.
Kuma akwai abin da masu iya magana suke cewa in ka gyara ka sani, in ka ɓata ma ka sani.
Mm.
Amma kamar a wannan zamanin da muke ciki an samu rangwame na wannan abin a da da ake yanzu.
Mhm. An samu, amma still akwai masu wannan abun.
Na yarda da fa magana da take yi.
Akwai abin da fa in za ka yi ka kalla ka gani cewa yanzu in ni a matsayina namiji na auro wata na mata haka, na haifi yara, zan so a ce 'ya'yana da na aurar su ma mazajen su musu haka?
Mm.
Wani abu in kana ɗora shi akan kanka wallahi ba za ka yi ba ko da a ce halinka ne.
Mm.
Akwai wani logic, Fatima, akwai
Za ka danne ka fasa.
Ka san akwai mai buɗe firij ya ƙirga in akwai firij ɗin, ya ƙirga abubuwan da suke ciki,
wani eh
Thank you.
zai bi crate ɗin ƙwai ya gane
To,
eh
nawa aka fasa yau, nawa suka rage. Kai ma psychology Allah ba za ka samu kwanciyar hankali ba.
akwai wani akwai wani logic da ake yi
babu.
Mm.
iyayen da zaka ga suna faɗa ma saurayi idan ka je neman aure, sai ka cewa wadda zaka aura, "Kawo min ruwa na sha."
Mm.
In ta kawo maka ruwa ka ɗiba ka sha, sai ka aje ruwan a gefe, kar ka shanye. In ka tashi tafiya sai ka gani za ta zubar da ruwan ne kuma ta ɗauki ruwan ta zuba a buta ko ta mai da shi cikin gidansu.
Mm.
Mm.
Idan ta zubar, to ka kama ƙafarka da gudu, almubazzara ce.
Mm.
Wannan wani logic ne na
Wannan
Za ka iya barin matar kirki akan wannan ba tunda ba hadisi
mutane.
shi ne ai.
ba ne.
Wannan wani logic ne na mutanen da.
Yauwa.
To ai kuma wasu ba su ba su ba su ga.
Sannan yanzu Mustapha, yanzu kamar da aka yi misali na makaranta, dukkan mu mun taso da haka, sai a ce in ka fitar da pencil
Eh. Mm.
Mm.
ba za a saya maka wani ba.
Mm.
Ba wai ba za a saya maka ba, amma ana koya maka tanadi, amma in ka ɓatar za a saya maka.
Jan kunne ne.
Amma kai kanka ka san cewa okay, bari in kula da shi yanda kar in zo in ɓatar.
Mm.
So two different abu ne, hali ne kawai ni a gurina.
To fatan dai ya kasance mutane suna da hali mai kyau, ku ringa sautatawa ana yin abubuwa.
Yauwa. Thank you. Shi ne kawai a ringa kyautatawa juna duka tsakani.
In Allah ya hore ma ko
Mm.
Yauwa.
kawai na jikinka su ji daɗi, wanda duk ya kusance ka ya samu kwanciyar hankali shine.
Shikenan. To Allah ya amince. Fatima, na ga kin jera wasu abubuwa haka.
Na'am. Azumi ya ja, an ci wancan, an sha wancan, an yi menene kaza kaza, yau potato salad zamuyi.
Eh. Mm. Potato salad.
Wallahi duk abin da zaki ke ma yau.
Eh, ana iya haɗa shi a gefen abinci ko kuma shi ma ka ci shi on its own.
Mm. Idan an gama za ki ɗanɗana?
Ni fa kaga ko a yi abin da za a yi, na fara jin wuji-wuji ake ci ne, so a lallaɓa kawai yau.
Eh.
To shikenan.
Masu kallo, bari na matsa gefe kaɗan na gayyato mana baƙonmu a cikin shirinmu na harshe tare da Malam Muhammad.
Barkamu da shigowa zangon harshe tubalin ginin al'umma. A ƙasar ko kuma in ce nahiyar Afirka. A da wani abin da ake gane ɗaiɗaikun ƙabilu da su shine irin zane ko tsagun da yake fuskan mutane. Ko a Najeriya idan ka ga Bayarabe za ka iya gane tsagu irin nasu, haka zalika Hausa Fulani akan bambance su ne wani lokaci da irin zanen da ke fuskokinsu, wani lokacin ma har da sana'o'in da mutane suke yi akan iya ganewa daga irin zane, bille, fashin goshi wanda aka gani a fuskarsu. Sai dai a yanzu wata al'ada ce da take neman gushewa. Wala Allah dalilin zamani ko kuma ilimi da ya bujuro al'ummai. Wannan shine batun da za mu tattauna tare da Malam Alhassan Yusuf, masani akan tarihin Hausawa da al'adunsu, da fatan za ku ba mu aron lokaci. Malam, barka da shigowa.
Barkanmu dai.
Ya ibada? Muna lokacin azumi ne yanzu.
Alhamdulillah, Allah ya kawo mu.
To masha Allah, Allah ya karɓi ibadunmu. Kamar wannan shimfiɗar da na yi, bari mu fara tun daga tushe. Menene asalin wannan zane ko tsago da ake a fuskokin mutane, sannan kuma mai tarihi ya taskance dangane da ta ina aka fara su?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Shi ainihin tsaga ko zane da ake a fuska ko a jiki, yawanci da ake ganin mutane yanzu, wanda kamar yadda ka faɗa a shimfiɗarka cewa abun yana kasancewa mutane kamar suna daina irin wannan al'ada ɗin.
Mm. Mm.
Shi tarihi ba abin da ya bari. Amma idan muka dubi tarihi na abin da ya shafi irin waɗannan al'ada ta zane da tsagar fuska da sauransu, to babu wani takamaiman lokacin da za a ce ga lokacin da aka fara shi. Amma dai a tarihi muna da rubutu wanda yake nuna magana cewa aƙalla shekara 4,000 zuwa 3,000 kafin bai shekara 4,000 zuwa 3,000 kafin haihuwar Annabi Isa.
Dubu huɗu. Mm. Alayhi salatu wassalam.
Akwai wannan zane da jama'a suke yi.
Mm.
Kuma kamar yadda ka faɗa, shi wannan zane ya kasu kashi-kashi. Kashi-kashi kasancewa akwai wannan zanen shi yana nuna kamar na al'ada ne kawai.
Mm.
Akwai wannan kuma yana da nasaba da yadda ko belief, yadda kamar addini, yauwa, abin da mutum ya yarda da shi.
Addinin mutum. Mm.
Sannan kuma akwai zane da ake yi wanda yake shi kuma a lokacin an ɗauka cewa magani ne.
Mm.
In kana da wata cuta akwai zanen da za a yi maka za ka rabu da wannan cuta ɗin.
Haka.
Yauwa. So ya kasu kashi-kashi tun a wancan lokacin. Kuma kamar yadda na faɗa, shi tarihi a ko da yaushe ya leƙa duniya gaba ɗaya. Babu wata ƙabila a duniya Da ba ta da wannan irin wannan zane ɗin. Sai dai kawai wani ya fi wani, ba don komai ba saboda daɗewar lokaci da kuma abin da muka kira yanzu wayewa. Saboda haka wayewa ta yi yawa, yauwa, shi ya sa, yauwa, yauwa, to shi sa yanzu za mu ina jin ai mai yiwuwa kila kai mun tambaya akan wannan.
Ƙila shi yasa Turawa suka ƙirƙiro tattoo su a yanzu suke. Na'am.
Wanda ya sa dukka yanzu duk wasu da yawa ma an daina harkar ka haifi ɗa ka tsaya ka duba al'adarka ko ka duba kai wacce ƙabila ce, sannan ko wacce sana'a kake da ita kai masa zane saboda a gane shi da wannan abun.
Ko sana'a kamar. Na'am. To bari wannan magana ta sa ƙila mu fara da abin da ya shafi irin tasirin da shi kansa zanen ya yi a kamar nahiyar Afirka, tunda ƙila a nan ne 'yan Afirka ne zaka ce an fi ganin sun yi shuhura da abun. 'Yan Afirka ne za mu iya cewa za ka ga zanen kala kala haka a irin wannan lokacin da muke.
Eh, kusan haka ne amma ba haka ba. Shi abin da ya sa za a ce Afirka ita ta fi shura aka fi sani a kai saboda yanzu ne muke kallon tarihin abun. Amma su kansu ƙasashen baya, je ka Japan, je ka Thailand, je ka America, duk wannan shekaru aru-aru da suka wuce suna da irinsa. Kawai wayewa ce ta sa aka daina. Mu kuma lokacin da suka zo suka same mu, wannan mulkin mallaka da aka yi mana yana ɗaya daga cikin abun da ya kawo mutane da yawa suka daina ma harkar zane ɗin. Amma da shi wannan zanen ana yin sa ne kamar yadda muka faɗa da farko, ana yi don a gane wannan ƙabila kaza ne. Ka ba da misali da Bayarabe. Yana ɗaya daga cikin mutanen da har yanzu ba a wannan Yarbawa na ƙauye ba su yadda wannan al'adar ba, har yanzu suna yin zane a fuskokin yaransu. Haka idan ka ɗauki Kanuri, yawanci za ka ga har yanzu su ma in ka shiga ƙauyukansu suna amfani da wannan tsagu tara tara ɗin nan a fuskarsu.
Suna yi.
So saboda haka lokaci shine ya sa ita Afirka ita aka zo aka samu daga baya. Akwai littafi da muke kira Africa the Triple Heritage by Ali Mazrui, wanda Ali Mazrui ya rubuta. Kaga a nan abin da ake nuna maka, Afirka lokacin tana Afirkan kanta, Afirka da Larabawa suka zo suka haɗu da ita, Afirka da Turawa suka zo sai ta haɗa abubuwa guda uku.
Ta ruguntsule uku, eh, three in one.
Yauwa, to shine aka kira wannan abun nan. So waɗannan lokutan shine ya kawo canje-canjen da ya sa mutane da yawa ma yanzu suka manta da wannan abu.
To gaskiya ne. Ita dai Afirkan da yake tana da faɗi.
Mm.
To shin akwai yanayin da ake bambance su, wato kamar tsaga na daga yanki zuwa yanki, da an ga wannan tsagar a ce wala wane ɗan yanki kaza ne na Afirka ko wani abu haka?
Sosai ma kuwa.
Na'am.
Saboda a baya idan muka duba, mu ɗauki misali ƙasar Hausa inda muke, mu ɗauki Hausa bakwai inda muke, ai muna da Kano, muna da Katsina, muna da Sokoto, muna da Zamfara.
Mm. Mm.
Duk in muka kawo irin waɗannan jihohin, ai me yasa ake cewa Katsinawa? Da ka gansu a wannan lokacin tsagen fuskar su shine zai nuna maka wannan Bakatsine ne.
Wannan Bakatsine ne, eh.
Sannan a Katsinan ma akwai Rumawa, idan ka kallaci tsagar Katsinawan kuma akwai bambanci, wannan in ka ganta za ka ce wannan ta Barume ce.
Mm.
Haka akwai Sakkwatawa a cikinsu, akwai Gobirawa, akwai kowa kana kallonsa ba sai an gaya maka ba, in ka san za ka identify nasu, za ka gano su da wannan.
Wani regional ID card ne dai.
Yawwa, yawwa, wani kamar ID card ne. Sannan kuma babban wani ƙarin bayani shine a wannan lokacin akan bi amfani da wannan wajen gano mutane ko wani yaƙi ya auku a kama wasu a matsayin bayi, ana kama su a matsayin bayin yaƙi, abin da ake kira wannan da turanci prisoners of war.
Mm. Mm.
Ana kama su, ana gani za a ce eh, waɗannan ai mutanen gari kaza ne, waɗannan mutanen waje kaza ne. So idan akwai wata dangantaka mara kyau tsakanin wannan wajen, to za ka ga cewa irin azabar da za a yi wa mutanen wannan wajen saboda tsagarsu da aka gano su da ita, saboda haka ba ta jaza musu, su tasu azabar ta musamman za a yi musu.
Saboda tsaga ta jaza masu. To Allah ya kyauta. Bari mu sake dawowa, bari mu gangaro a shi wannan tsagar. Misali mu ɗauki ƙasar Hausa. Kamar in na ce ƙasar Hausa ba Bahaushe kaɗai ba.
Mm.
Su wa suka fi shuhura da abun? Sannan kuma ƙila ko ya mutum zai iya ganewa tsakankanin Hausawan wannan na wuri kaza ne, tunda ka fara taɓa mana Katsina. Amma ina ganin kamar lokacin namu bai da yawa, sai dai ka ɗan fara mana shimfiɗa sai mu tafi hutu.
To kawai shi abu yadda za ka gane tsagar kowanne ai da irin tasa. Yanzu misali akwai wanda yake za ka ganta wata siririya ana yin ta a fuska haka da wani tsago ciki ciki haka, wannan kana gani ana ce mata 'yar Katsina ma sunanta.
Mm. Mm.
Mun zo mun samu ana yi, mu kanmu mun zo mun samu. Akwai wanda za ka gansu tun daga baki an ja ta sama, a ce maka gwara ba wannan Gobirawa ne.
Mutanenmu ne wa'yancan. Eh.
Akwai wanda za ka gashi nan wanda za a ce maka ga su nan dai tsagar za ka gani ga ta nan kala kala, wani ma za ka ga iri ɗaya ce amma yadda aka buɗe bakin askar ta buɗe ta yi faɗi, to shine kuma zai bambanta shi.
Mm. Akwai wanda kuma ana yin shi a nan, wani kuma a yi shi a nan.
Yau akwai wanda za ka ga wani bille ne a hannun dama, wani a hannun hagu, kowanne akwai abin da take nufi.
Mm.
Saboda haka duk wanda aka gani a wancan lokacin da an gani kawai ba a tambaya ba a ce ai wannan daga wani kaza take.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Kana zaune da wanda yake da tsagu, ƙila ka tambaye shi shi ɗan wane gari ne, ko kuma idan kana tare da manya ka tambaye su dalilin da ya sa aka yi maka tsagu, amma kar ka matsa, ba tuhuma wacce. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna zangon Harshe Tubalin Ginin Al'umma, kuma muna tare da Malam Alhassan Yusuf, masani ne a ɓangaren abin da ya shafi tarihin Hausawa da al'adunsu. Yau abin da ya shafi tsagar fuska da zane muke tattauna. Malam, ka taɓo mana abubuwa, duk da na san wannan wani abu ne mai faɗi.
Mm.
Amma mu kalli kamar bille na Hausawa, yana da wani rabe-rabe ko irin kashi da mutum ƙila in ya ga kaza zai iya cewa to wannan na su mutane kaza ne, wannan na kaza ne?
Eh, akwai wani saboda ci gaba da aka samu.
Mm.
Yanzu idan ka ga akwai wanda za ka gan shi siriri ne kuma a hannun hagu yake.
Mm.
Yawanci za ka ga Fulani suna da wannan. Sannan kuma za ka ga akwai wanda yake tun da zamani ya tafi, akwai abin da ake kira zube wanda za ka ga ya ɗauko haka.
Mm.
Sannan sai ka ga an sa bille a nan na mahauta ne.
Mm.
To amma yanzu saboda ci gaba da aka samu da kuma canjin zamani, sai ya kasance su yawanci mahautan yanzu sai aka daina wannan zube ɗin, sai kawai a yi wa mutum bille.
A hagu kenan.
Saboda yauwa, a dama ake.
A dama, okay.
Eh, saboda haka idan baka sani ba ma in ka gan shi sai ka ɗauka Bafulatani ne.
Mm.
Sai dai in ka gan shi da saniya ko kuma a'a ka je ka mahauta ka same shi ya yi kaca-kaca a kan naman saniya ko wani abun nan yana yi.
Mm.
Sannan yawanci wannan kake gani ana yin shi a abun nan a hannun hagu. Akwai yarurruka kala kala a Najeriya wanda yake suna da irin nasu ɗin. To amma su bambance ɗin sai suka yanzu mu ɗauki misali mutanen ɓangaren Tafawa Ɓalewa.
Mm. Mm.
Akwai wasu mutane da ake kira Jarawa, ana ce musu Bajari. To za ka ga yawanci za ka ga nasu a hagu yake.
Mm.
Wani kuma za ka ga ma guda biyu ake dama da hagu.
Mm, a yi nan, a yi nan.
Yauwa, a yi nan da nan. Saboda haka wani na sana'a, wani na tabbatar da cewa wannan ɗan ƙabila kaza ne. So duk shine yake kawo wannan rabe-rabe ɗin.
Mm.
Amma akwai wanda suke da ka gansu kamar yadda ka faɗa wannan rabe-rabe na ƙasar Hausan, da ka gansu baka buƙatar ka tambaya. Yanzu idan ka ga tsagun Bagobiri baka buƙatar ka tambaya wannan wane ne. Ka san cewa Bagobiri ne.
Bagobiri ne. Ina ganin kamar zan iya tunawa lokacin a Niger muna karatu akwai 'yan yankin Lafai.
Lafai.
In ka gansu za ka ga su maimakon zanen Nufawa 11 ɗin nan, su nasu 33 ne.
Eh, 33.
Har muna ko wani yaro da muke yawan tsokana za a ringa ce mashi guta guta kasa guba ba, ma'ana uku uku ɓangare ɓangare biyu biyu.
Eh, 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 eh.
Tsagun nan suna da yawa, aƙalla za a iya cewa kamar ana da kamar sun kai wani adadi da za a iya cewa.
Ai ba za ka iya cewa tsaga tana da adadi kaza ba saboda me?
Mm.
Ai magana muke ta al'ada. Kusan da ai kowace al'umma, kowanne jinsi, kowanne ƙasa, kowanne lardi suna da tsaga irinsu.
Mm. Mm.
Duk inda suka ga nasu a duniya sun san ɓangaren su ne. So saboda haka ya zama kamar ruwan dare ne. Saboda haka idan har za ka iya cewa muna da tsaga kala kaza tashi ɗaya, to za ka iya cewa muna da mutane kala kaza a duniya.
Mm.
Wannan yake kuma kaga zai yi wahala. Na gaya maka wannan ba wai ƙasar Hausa kawai da muke magana ba, har su waɗanda kake ganin su ne suke kira kansu da harbingers of civilization, su suka kawo kamar ci gaba ɗin, su ma suna da ita.
Mm. Mm.
Duk inda ka shiga a duniya, je ka Samoyed, Yakut wanda suke Siberia da ɓangaren Rasha, duk suna da irin waɗannan tsaga-tsaga ɗin.
Mm.
Ka gani?
Ka ambaci kamar na magani kuma ya tuna min wani.
Yes. Shi abin da nake so nuna maku a nan shine na farko ita tsagar za mu ga me isa ake yin ta. One, akwai ta al'ada, abu na farko.
Mm.
Sannan akwai ta magani. Akwai sani na sani a ƙauye za ka ga yaro akwai abin da ake kira danshi.
Mm.
Wani ciwo da ake danshi sai da damuna za ka ga ƙananan yara sai muka ga yaro ya faɗi ya suma.
Na'am.
Sai a ɗauke sai a jefa shi a kan ɗaki irin wannan ɗin nan. Yana tahowa sai a cafe shi. Ana cafe shi kuma akwai wata mata ko wani mutum sai a samu wani abu haka kaman aska sai a kasa masa a goshi.
A dansa masa. Wannan yare na ne dansawa.
Yauwa, yauwa, sai a ya tsaga masa a goshi.
Eh.
Sai to wai wannan abun da aka shi kenan an cire wannan abun kenan. So kaga idan ka ɗauka da Babarbare da yake da tara tara 11 kai biyu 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 haka.
Mm. Oh, adadin lambobin ma yana ba da wani abu.
Eh, of course.
Okay.
Na bare bari 11 ne. In ka je ka bare bari lafiya su kuma biyar suke da shi.
Zan ƙirga, zan ƙirga.
Eh, za ka ga su biyu ne a nan sai a yi ɗaya a nan.
Mm.
Amma su na bare bari ainihi za ka ga biyu a nan huɗu kenan, biyu a nan takwas kenan, sai a sa maka bille, sai a sa maka fashin goshi tara kenan.
Mm.
Ka gani? So saboda haka akwai na magani wanda ake, wani a ciki ake yi. A ce yaro yana yawan ciwon ciki, sai a ce ai masa ɓalli ɓalli, ko yana ciwon ƙirji ai masa ɓalli ɓalli, ai mashi tsagun ciki.
Mm. Mm. Mm.
A yanzu haka in zan buɗe maka ciki na, ina da tsagun ciki.
Malam, da kake magana nan ni ma ina da shi a ƙirjina.
To ka gani? To saboda haka duk ya danganta. Akwai wannan ma, ina zuwa, akwai wannan ma shi tsagar da ake yi kawai tana nuna wani kaman girma ne, ta muƙami ce.
Akwai wani eh. Mm.
Eh, tana nuna status cewa mai girma. Yanzu misali mu tafi Afirka ta Kudu. Shaka yana da tsaga. Duk inda ka karanta tarihin South Afirka ta Kudu ba zai cika ba ka kawo Shaka ba. Amma yana da tsaga, shi kuma tasa ta isa ce, ta girma.
Ikon Allah.
So akwai irinsu, akwai ta magani, akwai ta girma, akwai ta nasabar kasuwa, akwai ta nasabar jinsi. Ya danganta da yadda aka yi ta kuma da yadda ka fahimce.
A shi ma akwai yaro da na sani, shi ma ɗan Maiduguri ne haka. Eh, nakan ga idan an cire kaya a makaranta muna tsokanar sa babultu, ana cewa yana da tsaga ta kai 99 a jikinsa.
Eh, eh.
Shi ma akwai duk irin waɗannan da abun nan ɗin a jikinsu.
Eh, eh.
To mu kalli daga wani lokaci ne aka fara samun gushewa ko kuma ja baya, kuma meye dalilin da ya sa aka fara yin baya baya da zanen?
Malam Muhammad Abubakar, na sha zuwa nan fira, kuma yawanci in zan ba da misali nakan bayar da kaina.
Na'am.
A gidanmu ni ne na farko daga kaina, kamar babata ta san cewa zan zama wayayye in yi karatun boko.
Eh.
Ba a sake wa kowa tsaga ba wallahi.
Na'am.
Daga kaina ba a sake ba. Duk wannan ibiyo baya a gidanmu daga kaina ba a yi masa tsaga ba.
Mm.
Amma duk yayuna wanda suke, wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan wa da ɗan ƙani, ɗan waye, duka abin da i daga sama na abin da i sama. To kowa yana tsaga guda uku uku a baki da kuma uku uku ana.
Mm. Mm.
Amma ni ka ga ba a yi min ba. So saboda haka kusan kamar yadda muka faɗa farko, wayewa ce ta zo, ana ganin kamar yanzu akwai wannan inda zai ga wannan yi masa wannan tsagar.
Mm.
Allah ne
A ni kaina na san kakata da take Allah ya isa, amma Allah ya ganta yanzu.
Allah ne kawai zai raba su in ya tabbatar ga wanda isa aka yi masa wannan tsagar.
Mm.
Saboda me? Ta zama wani tsohon abu, ta zama wani abu kamar in ka gani wani ma zai ga kamar ya kamata a kai ka wani waje a dinga kallon ka.
Mm. Ana ma fito da dabarun shafe su.
Ka gani in akwai kuma yadda za a sa a goge shi, a yi amfani a goge.
Ƙwarai da gaske. Malam, abubuwan suna da dama, ina ganin za ka ba mu aron lokaci mako mai zuwa in Allah ya yarda sai mu sake ɗorawa.
In sha Allahu. Babu damuwa, Allah ya kai.
Idan kana da tsaga, ni ina da shi, malam ma mun ji daga bakinsa shi ma yana da tsaga.
Ni ma ina da shi. Eh, tana nan riga ce ta rufe ta.
Ni ma tawa riga ce ta rufe.
Eh.
Kana da damar da ƙila za ka iya tambayar magabata ka ji dalilin da ya sa ƙila a ƙabilar ku ko a yankin ku ke irin wannan zanen. Wani abun za ka sanar da yara masu tasowa ko kuma wasu mutanen da za su iya tambayar ka wani abu da ya danganci tushenka, asalinka, duk da yanzu zamani ya zo da wasu dalilai sun haifar da gushewar waɗannan abubuwan. Da fatan an ƙaru kuma an ji daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
To barkanmu da shigowa zangon baƙi, zango wanda muke shigo muku da baƙi domin tattaunawa da su don jin nasarorinsu, abubuwa da aka ci gaba da su a rayuwa da ma ƙalubalen da suka samu da ci gaba da suka kawo a al'umma baki ɗaya. A yau muna tare da Idris Aminu Idris, ma'aikaci ne a Cisco Systems. Technical Consulting Engineer ne, haka zalika kuma High Touch Engineer ne duka a Cisco Systems. Ku biyo mu don ganin yadda tattaunawar za ta kasance. Barka daɗe, barka da shigowa.
Sai Maryam, barkanmu dai.
An shigo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya hanya, ya harkoki?
To alhamdulillah, ya muka same ku?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Tarihinka ya nuna ka yi karatu mai zurfi ƙwarai da gaske a harkan kwamfuta, kuma sannan kana aiki da Cisco, waje mai wahala.
Mm.
Musamman an ce mutum yana da certificate na Cisco, an san cewa an tabbatar da cewa yana da ilimi mai zurfi da ƙwarewa akan harkan kwamfuta, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
Ta yaya, ko in ce me yasa ka zaɓi wannan layin?
To da farko dai kamar yadda ke gabatar da ni, sunana Idris Aminu Daura and ni haifaffen Katsina ne.
Mm. Okay. Na'am.
Kuma na fara karatuna a Hassan Usman Science Model Primary School Katsina wadda a wancan lokacin ana kiranta Modoji Primary School.
Sha. Mm.
Daga nan na ci gaba zuwa secondary school ta makarantar kimiyya da fasaha kenan, Government Science Secondary School Dutsen Ma, inda nan na gama secondary school ɗina.
Mm.
So bayan na gama nan sai maganar jami'a.
Tabbas.
Eh, so kamar dai yadda ke sani, kin san shiga jami'a Najeriya sai ka yi JAMB sannan haka.
Mm.
So lokacin da muka yi JAMB ɗin farko ban samu, ana buƙatar 150 ka shiga.
Mm.
To amma unfortunately lokacin ne na samu 147.
Maki 3.
Saura point 3.
Exactly. So wannan point ukun sai ban samu shiga ba. Sai da na yi karatun share fage, wato remedials a Funtuwa. Lokacin da na je Funtuwa muka yi a School of Basic and Remedial Studies wadda ake ce ma SBRS. Daga nan sannan muka samu nasara muka shiga Ahmadu Bello University. So that is where the computer stuff started. Yeah.
Ya fara.
Lokacin da na je SBRS na fara tunanin yin medicine. Kin san irin wannan abu na kowa Exactly.
Yawanci daman duk ana farawa da irin wannan tunanin.
Kwarai da gaske. So lokacin ni so nake nima in zama medical doctor. So amma daga baya na fahimci cewa da na tsaya na kalli in ana mana subjects, sai na ga na fi ƙarfi wurin chemistry, physics, maths. And in an zo biology ina ɗan baya baya. So daga nan sai na ce to gaskiya ina ga kamar engineering ya kamata in yi.
Tabbas medicine ɗin zai ɗan yi wahala.
Eh, zai wahala saboda biology. Wannan terms ɗin na biology suna ɗan mani tsauri. So na lokacin sai ABU suka bani computer. To da na shiga ABU muka fara computer aji ɗaya, aji biyu. So akwai wanda zan iya kiran shi kamar mentor ɗinmu, ban san ya zan kira shi da Hausa ba. Mentor.
Allon kwaikwayo kenan.
Jagora kenan, Allon kwaikwayo, exactly.
Tabbas.
So muna da allon kwaikwayo. A lokacin shi already ya fara karatun Cisco. So sai muka fara magana da shi, sai ya ce mana ai akwai a nan ABU Zaria, zan iya shiga. Ina mai tabbatar maki a lokacin akwai ƙalubale da yawa.
Sosai ma.
Saboda ABU Zaria ita kanta wahala ce.
Ita kanta ƙalubale ce mai zaman kanta.
Exactly. So sannan kuma sai na ɗauko wannan ƙalubalen na ɗora ma kaina.
Ka ƙara.
Na ba zan manta ba, akwai lokacin da nake fitowa daga class lectures na ABU Zaria in ruga da gudu. In je a lokacin ana kiran wurin Aminu Ɗantata Multimedia Center nan kusa da Senate Building a ABU. Haka nake rugawa da gudu in je in samu lectures can, wata sa'i zan makara. Saboda Exactly.
Dole ai za ka makara ma.
Sannan wata sa'i da na gama da can kuma zan ƙara ruguwa in in dawo.
Sai ka ƙara komawa.
So nan na fara karatun Cisco na, that was back in 2006, 2007.
Masha Allah.
So daga nan haka dai ana ta tafiya, wasu abokaina su ce mani kai ka bar karatun Cisco nan. Wahalar da kake ta yi yawa. Wasu ka gama ABU Zaria.
Gwanda kawai ka yi focusing a na ABU.
To ni kuma lokacin gaskiya ko a kwamfuta ɗin in an zo ta fannin networking sai in ga ina ɗan ci da yawa. Sai na riƙa cewa to ina ga Cisco nan dai kamar nan ya kamata in So haka dai na fara tun ana koya mani har ta dawo da na koma ina self reading.
Ka fi ƙarfi a nan.
Wato ina karanta da kaina. Shi kuma wancan allon kwaikwayon namu na baya, a duk lokacin da
Aka samu tangarɗa.
muka ɗan samu tangarɗa, to gaskiya mun samu goyon baya da yawa daga wurin shi. Mukan je mu same shi kuma sai ya warware mana abun. So haka dai muka fara. Daga nan bayan an gama ABU ba mu tsaya ba. So da kin san kama karatun Cisco yana da matakin associate, professional da expert level.
Na'am.
So lokacin da muke karatun a Cisco na gaya ma abokaina ni so nake in zama expert. Ni so nake in zama expert. Shikenan na gama na farko, na gama ABU Zaria. Sannan sai na dawo gida Katsina. Akwai matsalar wuta, akwai matsalar kwamfuta, akwai matsalar intanet.
Sosai. Gaskiya.
So matsaloli dai da dama suka tattaru.
Eh.
Amma saboda akwai zeal ɗin.
Akwai zeal ɗin abu.
Exactly. Haka na ci gaba da yi har na zo a ABU, ina zuwa Zaria ina yin jarabawa saboda can Katsina duk ba a yi. In ban manta jarabawa ta farko na je Kano, ta biyu na zo Zaria, ta uku na zo Zaria. Sannan na zama professional.
Da kai maganan jarabawa, 'yan arewa da dama ba sa samun su ci jarabawan na Cisco. A ina ne matsalar? Me kake ganin shine matsalar?
A gaskiyar magana akwai matsalar, kamar yadda na ce, matsalar karatun. Jarabawa ce mai wahala gaskiya, tana da wahala. So saboda haka dole sai ka yi karatun da ya kamata, sai ka jajirce.
Jajirce.
Saboda ban manta lokacin ina shan Nescafe, ina cin goro, duka in yi bacci in samu dai in yi karatun.
Saboda kar ka yi bacci.
Eh, so haka muka yi.
So ina tunanin cewa akwai matsalar jajircewa wanda ba ina ga tunanin yanzu kamar matasa sun fara ɗan farkawa wanda suna shiga wannan farka.
Sai Ka yi karatu a waje.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ko da ka dawo gida, wasu irin gudunmawa ka san ga yanayin gida Najeriya, akwai abubuwa da dama, akwai damuwa kala-kala da take damun mu a nan gida, ko ba haka ba?
Mm.
Ko da ka dawo gida, wasu irin gudunmawa ka ga ya kamata ka sassaka hannu a ciki, wasu irin gudunmawa kake badawa a halin?
So akwai gudunmuwa tun lokacin na gama professional level ɗina, a lokacin sai na zaɓi in koyar.
Na'am, gudunmawa ta farko.
Tun kafin Ta farko kenan sai na zaɓi in koyar. A lokacin da nake koyarwa ina koyarwa kuma a kyauta.
Masha Allah.
Ba tare da ka bani ko sisi ba, ba komai.
Ba kuɗi ba komai.
Kawai dai abin da nake so ka zo ka nuna cewa kana da ra'ayin yin haka. So sai na fara da koyarwa. Lokacin ni ina professional sai kuma nake koya ma mutane associate. So haka dai muka fara. Sannan mun samu mutane da muka yi training ɗinsu suka samu suma associate ɗin kuma muna encouraging ɗinsu wanda wasu daga cikinsu yanzu har sun kai professional ɗin. Eh, kuma ba mu tsaya nan ba saboda in kika ɗauki to be honest with you, ban iya gaya maki ainihin number mutanen da muka yi muka koyar kuma har yanzu muna cikin koyarwa ƙwarai da gaske.
Da kuka koyar. Koyarwa. Amma yanzu koyarwar da ake yi yanzu ana karɓan kuɗi ko kuma har yanzun dai a Ba a buƙata.
A'a, wallahi har yanzu ba a karɓan kuɗi saboda Ana buƙatar kuɗi kam.
Ba a buƙatan kuɗin ne?
Amma tun da Allah ya sanya ana aiki kuma Alhamdulillah inda ake aiki suna biyan albashi. So sai muke ganin cewa gudunmuwa ta farko da za mu ba da a gida shine mu ma mu koyar da wasu kamar yadda mu ma aka koyar da mu.
Ƙwarai.
Ƙwarai da gaske saboda ban mantawa lokacin da na je jarabawa ta expert a Dubai na je. Da muka je Dubai mun je tare da wannan allon kwaikwayon nan.
Kwaikwayon Eh.
Shikenan sai na ga yana ta sauri a airport. Sauri, sauri sosai. Sai ya juyo sai ya ce mani, "Ah, kai haka za ka je ka yi wannan jarabawar kana nawa?" Sai ya ce mani, "In dai kana nawan nan to ba za ka ci jarabawar nan ba."
To.
Sai in ce mashi in Allah ya yarda zan ci. Sai ya ce mani, "How many percent kake da ganin cewa za ka ci jarabawar nan?" Sai na ce mashi 100%. Sai ya ce mun to shi ma yana 100% zan faɗi.
A'a, a'a. To mu mun baka 100% gaskiya.
So
Malam Idris, bari mu je mu ɗan huta, ɗan tsahirta tukunna sai mu dawo mu ɗora.
To.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar da muke, za mu je mu ɗan tsahirta, a dakace mu muna dawowa. To madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi hutu muna tattaunawa ne da Malam Idris Aminu Daura inda za mu ɗora a kan inda muka tsaya. Ranka ya daɗe, in muka duba kuma ɓangaren karatu. Ka yi karatu a waje, sannan kuma na san ba za a rasa ƙalubale ba, ba za a rasa challenges ba da aka sassamu daga kan karatun zuwa kan mu'amala ma ta mutane a can.
Ƙwarai da gaske.
Wasu irin manya-manyan ƙalubale za mu iya cewa ka fuskanta?
So ina tunanin ƙalubale na farko da na fara fuskanta shine na yi bayan na samu aiki hankali ya fara kwanciya sai na ga to kuma wannan lokaci ne da ya kamata ka ƙara wani abu saman karatun da kake yi.
Tabbas.
So a lokacin ne sai na yi rajistarin masters ɗina akan distance learning. Ba zan ɓoye maki ba, a lokacin da na yi wannan rajistar ni na ɗauka distance learning ana nufin kawai za ka je ba sai ka yi karatun kirki ba kawai za a baka.
Eh, Kawai za ka samu abin da kake nema.
Exactly. To wannan karin gaskiya na samu ƙalubale sosai. Da farko na ɗauki karatun irin lightly.
Gaskiya baka mai da hankali ba.
Ban mai da hankali ba.
Eh.
Sosai daga baya na fahimci cewa to wannan karatun daidai yake da karatun da za ka je ka zauna a gabansu. Musamman Turawa ne ba mutanen mu ba ne ba.
Ƙwarai.
Yauwa. To shine ƙalubale na farko da na samu.
Na farko.
Eh, so na biyu ƙalubale shine lokaci.
Saboda ga aiki.
Ga aiki. Za ka tai ƙarfe 8 na safe ka tafi ofis ba ka tasowa sai ƙarfe 5 na yamma.
Tabbas. Kai.
Sannan in ka taso za ka zo ka tadda su kuma, yauwa.
Karatu kuma na jira.
Sannan kuma kin san karatun distance learning mafi yawanci karatun kai da kai ne kake koyar ma kanka.
Kai za ka koya ma kanka.
Eh, to wannan lokacin za ka dawo ka tadda already sun turo maka assignment da sauransu da za ka yi.
Ƙwarai.
Sannan kuma ka zo ka zauna ka.
Bayan wannan wahala da aka sha a gurin aiki.
Bayan an je an gama awa 9 a ofis sannan a dawo.
Tabbas.
So wannan ina ga su ne major ƙalubalen da na samu. Amma akwai abin da yake pushing ɗina na cewa akwai wani saying da na bature da ke cewa "What get you here will not get you there."
Course.
Kamar abin da ya kawo ka nan, nan ba zai kai ka can ba.
Ba zai kai ka can ba.
Yauwa. To wannan abin sai ya riƙa sanya ni ina ƙara motivating kaina, ina jajircewa haka.
Ƙara jajircewa,
So wannan su ne manya manyan ƙalubale. Amma ta fannin jajircewa da karatu, saboda an riga an samu horo tun daga ABU Zaria.
A dole.
To wannan sai aka ba a samu wannan ƙalubalen ba gaskiya sosai.
Amma kuma muka duba ƙalubale kuma ta zamantakewa a can. Akwai wani ƙalubale?
Ah, saboda na fara aiki a Saudi Arabia. So ƙalubalen ba, of course akwai magana ɗan ƙabilanci ƙabilanci kamar yadda kika sani. Amma gaskiya ƙalubalen wannan bai yi yawa ba. And in between ina ga kamar daga 2013 ina Saudi Arabia har 2016. Sannan sai na samu canjin aiki, sai aka ɗauke ni, sai aka maida ni Kenya. Nairobi. A lokacin da na isa Nairobi sai na fahimci cewa babu musulmai sosai.
Kaga wannan ƙalubale na farko.
Ƙalubale na farko. A unguwan da nake sai ka yi tafiya mai nisa kafin ma ka samu masallaci. So shine ƙalubale na farko. Amma ta fannin mu'amala da su kuma sai na fahimci ba su ƙyamatar mu a matsayin mu na musulmai. Amma dai when it comes to magana addini, inda za ka yi sallah da sauransu, to shine ƙalubalen da na fuskanta wurin.
Za ka ɗan sha wahala wurin neman inda za ka yi sallah.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske. Amma ta fannin mu'amala yau da gobe gaskiya suna da, ban samu wannan ƙalubalen ba a wurinsu saboda banda local language ɗinsu suna mafi yawancinsu suna yi Turanci. So saboda haka sai kasance duk maganan mu da su.
Eh, duk zai zo ɗaya, musamman kuma ai 'yan uwanmu ne Africans, to duk da irin wannan.
Exactly. Yauwa. To kuma bayan wani ɗan lokaci kuma daga 2020 after corona kuma sai na sake dawowa Saudi Arabia, Riyadh.
Sai ka ƙara komawa can.
Komawa So kuma wanda har yanzu can ake zaune da iyali. So ta wannan fannin kin ga yanzu kuma an dawo ƙasar musulunci dama kuma an ɗan taɓa an ɗan taɓa zama.
Ƙwarai sosai, kuma kaga an an ɗan taɓa can daman me ake cewa ne, in ka taɓa nan ka taɓa nan shine zaka san inda bambancin yake da inda daɗin kowanne yake.
Exactly. So ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Wani abu ne ya taɓa faruwa da kai wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba har yau, idan ka tuna yana ɗan sawa kana shiga wani yanayi? Sannan kuma saɓanin haka, wanne ne idan ka tuna kuma kana jin farin ciki?
To abin da ya ɗan taɓa taɓa ni wanda har yanzu ina tuna ina har sai ma ina tuna ni kaɗai sai in yi dariya shine lokacin da na jarabawa expert ɗina ta farko. Da na gama jarabawai, to in jarabawa awa 8 ce. Za ka shiga ƙarfe 7:30 na safe, za ka fito ƙarfe 4 zuwa 4:30. So in ka fito bayan awa 2 zuwa 3 sai sakamakon ka ya zo. Shikenan ina nan ina ta jiran sakamako, sai sakamako na ya zo. Da na buɗa sai na ga an ce na faɗi.
To.
Na faɗi, na ce eh. Sai na ɗaga waya sai na kira shi wannan allon kwaikwayo na. Sai na ce mashi, "Yallaɓai, ai ko na faɗi jarabawa."
Daman ko ya ba ya yi maka minus 100.
Exactly. Sai na ce mashi amma ni ban yarda ba.
To fa.
Sai ce baka yarda ba? Sai ya ce jarabawa Cisco ka faɗi. Ka ce baka yarda ba?
Ka ce baka yarda ba?
Sai na ce a'a wallahi ban yarda ba.
Gaskiya dai.
Sai ce mun to yanzu me kake tunani? Sai na ce ni zan ɗaukaka ƙara. Eh, kuma abin da zai baki mamaki akwai section guda biyu. Section na farko na ci. Section na biyu sai aka ce wai na ci 14 bisa ɗari. Kuma makin da za ka ci sai ka ci 80 sannan ka ci.
To kaga ko 14 ai ba ɗau hanya ba.
Ba a ɗau hanya ba. Shikenan sai ya ce mani to ya shi yana ganin in yi haƙuri in sake koma.
Tabbas.
Sai na ce mashi gaskiya ni ban iya haƙura. Ni dai na ci. Na san abin da na yi.
Kai dai kawai za ka ɗaukaka ƙara.
Eh, sai ya ce mani to in za ka ɗaukaka ƙaran kana biyan $1,000
Wai.
ɗaukaka ƙara. Idan suka yi maka za su ba wani malami wanda zai sake maka remarking. Idan ya yi remarking in ka ci za a maido maka kuɗinka. In kuma baka ci ba kuɗinka sun tafi.
Shi kenan.
Shikenan sai bayan kwana ɗaya kwana biyu suna baka kwana 7 ka ɗaukaka ƙara.
Sai na ce mani da ya ga dai ina pushing sosai. Sai ya ce mani, "To Idris, muyi wani abu da kai." Sai na ce mashi na yarda. Sai ya ce zan biya dala dubun nan. Idan ka ci suka maido zan baka ita. Amma idan ka faɗi za ka biya ni kuɗi na. Sai na ce mashi to. Shikenan sai na buɗe case da Cisco.
Ka dai ɗaukaka ƙara.
Na ɗaukaka ƙara. To sai suka ce mani wai cikin mutanen da suke ɗaukaka ƙara 0.03% ne kaɗai suka taɓa successful. Zero ba 1% ba. Ba 0.1% ba, ba 0.3% ba, 0.03. Idan mutum 100 suka ɗaukaka ƙara, kenan mutum uku suke samu.
Uku su Ne suka yi nasara.
Eh, sannan kuma na biyu sai suka ce mani maki 14 ya za a iya koma 80. Sai na ce ni na san abin da na yi. Saboda haka ina ganin cewa a bani dama in yi. Shikenan suka bani dama na ɗaukaka ƙara.
To amma ya ta kasance?
Bayan sati 2 kullum dai ina duba in ga yaya.
Ya ake ciki?
Ina duba ranar sai na ga an cire result ɗina daga fail ya koma dash dash.
Ana kan dubawa
Ana kan duba. So sai na shiga intanet, me wannan ke nufi. Wasu su ce mana nasu daga haka ya dawo fail, wasu su ce ya koma pass. Irin dai na shiga damuwa sosai haka. Shikenan wata rana ina kwance na dawo daga ofis wurin ƙarfe 6. Kawai sai na ga sun turo min email cewa sakamakonka ya zama ready, ka duba. Wallahi sai na tashi na shiga kewaye na yi alwala.
Eh. Ka yi sallah.
Na yi sallah sannan sai na duba. Kawai sai na ga na ci.
Allah, kaga ka shiga cikin wannan 3 ɗin nan.
Na shiga kai zero point Ƙwarai da gaske.
Ka shiga cikin su.
So
Wannan labarin da ka bayar gaskiya na san yayi motivating matasa da yawa. Amma a gurguje, menene kake ganin shine matsalan matasa musamman a nan gida Najeriya?
To, matsala Ina ga matsala ba ta wuce ta jajircewa.
Ce matsalan ma da suke fuskanta.
Dole ba kamar shi wannan certificate ɗinmu na Cisco, dole sai an jajirce. Aƙalla yanzu ina ganin ina da aƙalla certificate na Cisco ina za su kai guda 20 da wani abu.
Masha Allah, za ka bani guda biyu? Sai in fara ni ma da
Ya wanda sun haɗa tun daga ko a expert level ɗin ina da guda biyar.
Masha Allah.
Ina da su, sannan bayan na Cisco ina da nasu irin wasu certification su AWS, su Palo Alto da sauransu da yawa. So ina tunanin cewa abin da ya kamata matasan mu su yi shine jajircewa na ganin cewa in ka fuskanci abin da kake so, first of all ya kamata ka fara gane wai me ma kake so. Kamar yanzu program da muka yi a Zaria, ina ganin haɗu da matasa da yawa wanda za su zo, wannan ya ce mani ga kaza nake so in yi, dan sai in sanya shi a hanya ga abin da ya kamata. So abu na farko shine ka fara sanin me kake so ka yi. Kamar yanzu ni yanzu na mai da hankali kan security. Saboda hackers masu kutse a yanar gizo, yauwa, bankin ka a kwashe maka kuɗi, wayarka a kwashe maka kuɗi da sauransu.
Cikin al'amuran mutane.
To yanzu nan na mai da hankali saboda ina ganin nan ne ke da challenge da yawa. So ina ga abin da matasan ya kamata su mai da hankali a kai.
Yauwa, to while you're saying this kuma ina son ƙara maka still ka ba su shawara. Matasa ka ba su shawara. Ka san yanzu ƙasa muna cikin mawuyacin hali. Sannan kuma akan ce wannan ɓangare na ICT, in ka rungumi ICT yana kawo sauƙi. To while you're saying this ina so a gurguje ka ɗora musu da shawara.
Yauwa. So ina ga in ka fara samun, ka fara fahimtar me kake so kai kanka ka yi, sai kai building daga nan. Saboda kamar yadda kika sani a networking muna da ɓangarori daban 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 daban. Kamar yadda nace maki security, akwai service provider, akwai data center, akwai wireless, akwai collaboration, wanda dukansu equally kowanne is important. So kuma shawarar da zan ba matasa, ba ta wuce mu dage ba. Ni ma ina cikin matasan.
Haka yake.
Ina cikin matasan. So ba ta wuce mu dage ba. Yes ƙasanmu tana cikin wani hali kuma mu ne dai za mu taso mu anshi abubuwan saboda mu yi gyara.
Gyara ta.
Saboda ina tunanin cewa akwai al'amura da yawa da ina ganin ni da kaina ina ganin cewa ya kamata in shigo in ba da gudummawa, kuma ina ƙoƙarin sa hannuna in ba da gudummawa. So ya kamata mu jajirce, mu fahimci me duniya ke ciki. Menene wanda Trending technology, saboda kullum aikin Cisco nan na kullum ƙara fiddo sabbin abubuwa ake yi.
Ƙara sosai ma.
So ina ga cewa ya kamata matasa mu fahimci haka, mu jajirce, mu mai da hankali kan karatu. Sannan kuma ko da rayuwa ta yi kyau, ka samu aiki, ka zamanto financially stable, kar ka manta da karatu. Akwai wani saying na Steve Jobs, yana cewa, "Stay hungry, stay foolish." So a ko da yaushe ka zamanto you are hungry of knowledge. A ko da yaushe ya kasance cewa kai kana cikin neman ilimi. So ina ga wannan ita ce babbar shawara da zan ba matasa.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Idris, muna godiya, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya Allah.
Masu kallo, da fatan kun ji kuma kun ga yadda tattaunawa ta kasance, da fatan kuma za a yi amfani da shawarwarin da Malam Idris ya bayar. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari ya Waye zai ɗora.
To zangon baki kenan muka gani. Yanzu kuma ina ganin Mustapha ba lokaci sosai, ka san azumi ya riga zo, kuma na san ka fara shiga kasuwa ko an fara shirye-shiryen sallah.
Eh, an fara dai, amma kuma kayan dai alhamdulillah da sauƙi a kasuwa.
An fara tanadi?
An fara tuntuni ma.
Fatima, teburin ki na ga dama ba wani kaya ba ne da yawa, bari mu ƙaraso kawai ki dan har hada mana abin da zaki haɗa.
Yadda na ga dai Fatiyo ta yi la'asar.
Sosai ma. Nake aiwatarwa. To masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan potato salad ɗin: ana buƙatar lemon tsami, ana buƙatar dankalin turawa, ana buƙatar karas, ana buƙatar peas, ana buƙatar black pepper wato baƙin masoro, ana buƙatar mayonnaise, sai kuma madara ta gari. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda zai kasance. To masu kallon mu, kamar yadda na faɗa, shi wannan potato salad ɗin ba wai abu ne mai wahala ba. Abu ne da yake da sauƙin yi. Mun san cewa musamman lokacin azumi an dafa dankali, an soya shi, an yi potato balls, an yi shepherd's pie, an yi wane ne, an yi ya yake da suna, su fatan shi dai duka. To wannan shi ma a sauƙaƙe za mu yi shi. Already ga dankalinmu na turawa an fere shi, an wanke shi, an dafa shi. Dafawan da za a mishi ba wai irin sama-sama ba, za a dafa ne yanda za a iya ci. So kuma za a yankan shi haka madaidaita. Sai kuma ga karas, shi ma karas ɗin ba wai a ɗanyen shi na bar shi ba, na ɗan tafasa shi yayi laushi yanda zai fi sauƙi gurin ci. Sai kuma ga peas, shi ma zan saka shi. Me ake ce mishi ne da Hausa? Koren ba shi ne dai koren wake ba. Za a iya amfani da green beans ɗin, wato koren wake kenan, a yayyanka shi, kuma za a iya amfani da shi kanshi wannan peas ɗin shi kaɗai. So bayan an haɗa su za a yi mixing dukansu, a tabbatar cewa an dafa su, musamman shi peas ɗin nan, kun ga yana da daman tauri, so ba wai a cin shi a ɗanye, unlike an kamar a ce karas ne da za a iya cin shi a ɗanye. To yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine za mu haɗa dressing ɗin, salad dressing ɗin da za a ci shi wannan potato salad da shi. Wannan mayonnaise ne, ga ɗan bowl zan zuba shi a ciki. Bayan mayonnaise ɗin, sannan kuma wannan madara ce ta gari, ita ma za a saka a ciki. Amfanin saka madaran yana sa mishi ya ƙara garɗi. Sannan wannan black pepper ne, masoro kenan, shi ma zan ɗan saka shi kaɗan. Daga nan abu na gaba da zan saka shi ne lemon tsami, za a ɗan matsa shi. Tunda kun ga wannan ba wani yawa gare shi ba, so kawai zan yi amfani da rabin shi lemon tsamin nan kenan. So haka wannan ya wadatar, sai a zo a haɗa su, sai a yi mixing ɗinsu. A mixing ɗinsu a tabbatar cewa sun haɗe jikinsu, komi ya riga ya shiga. Shi kanshi wannan black pepper ɗin, amfanin saka shi zai ƙara ma dressing ɗinka ɗanɗano, sannan kuma gashi zai ɗan ba da wani kalan baƙi-baƙi a jiki. Idan kana so ma za ka iya amfani da a ɗan saka sukari A cikin nan ga wanda yake so kenan ya ɗan ba da taste ɗin zaƙi-zaƙi. To amma ni dai sukarin ba na buƙatan shi yau, so shi yasa ban saka ba. To sai a ɗauko shi wannan sai a zuba a ciki. Idan aka zuba za a zo za a juya. So kun ga a haka in aka zo aka yi mixing ɗin shi, musamman in kamar yanzu za ka ci shi ne a matsayin abinci shi kaɗai lokacin azumi haka, za ka iya ka sa shi a cikin fridge ya ɗan ƙara sanyi. Ga wanda kuma yake buƙata za ka iya dafa dafaffen ƙwai a yanka shi, shi ma kamar irin wannan shape ɗin a zo a haɗa gaba ɗaya a yi mixing. So in ba ka da dafaffen ƙwan za ka iya yin abinka haka. So tunda ba tasting za a yi ba.
Sai an sa shi yayi sanyi ake sa dafaffen ƙwan ko kuwa?
A'a, duka.
Duka?
Za ka eh.
Za ka iya sa ka sa a fridge ɗin?
Ka sa a fridge. It's optional. A hakan ma ai ko a yanzu za ka iya kawai ka ɗau abinka ka ci. Amma dai mu yau sai kallo.
Ba za mu iya. It's alright.
To, Muhammadu da Mustapha.
Mu je mu yi kallo malam.
A taho a rufe shiri.
Dan da ni zama ma zan yi ka je ka gama kallon.
A to ai ni na buɗe shirin kuma sai ka je ka rufe a can kai. Ni duk wani sharhi ma da za ka yi gaba ɗaya.
To ga shi da ido abin sha'awa.
A baka ma zai daɗi ai. Ya sunan sunan da turanci?
Ban taɓa gwadawa da dankalin Hausa ba, kar ku tambaye ni.
Ni da ma abu ɗaya da zan tambaye ki.
Ka saba tambaya kan dankalin Hausa ko?
Ana
Mayan dankalin Hausa.
Na ana saka kwai sai kuma kika faɗa a ƙarshe kika ce ana saka kwai.
Dafaffen ƙwai.
Idan aka sa kwai gaskiya sai yafi ba da ma'ana.
Yes.
Amma haka kin ga yayi me ake cewa?
Yum yum daɗi.
Off white, wannan mai pink, wannan green. Tuta ƙasa su mamul.
Kai Naziri.
Tuta ƙasa su mamul.
Ka san ko kuka san kala.
Allah.
Eh, Naziri.
Ka ji manya.
A babu manya a nan. To yanzu sai ka sallama da masu kallo ai saboda ni akwai plan ɗina akan wannan abin duk da ana azumi.
To ai shikenan masu kallo, a madadin Muhammadu da Fatima da ita jagorar shirin da muka kasance da ku tun daga safe har zuwa wannan yammaci, muke ce muku fatan za mu sha ruwa lafiya. Kuma shirye-shiryen Arewa 24 dai suna nan akan manhajar mu ta Arewa 24 on demand, YouTube channel da sauran kafafen sada zumunta. A kowane lokaci za ku same su da yadda Allah. A ci gaba da ta iyali aikace-aikacen gida musamman a watan azumin Ramadana.
Kuma a saki hannu da Allah a daina ƙayyadewa a huta lafiya masu salam.